Hausa na BBC ke magana a kan mita 21 da 25 da kuma mita 31 ko a shafinmu na bbchausa.com. Zulaiha Abubakar ke fatan an wayi gari lafiya cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, da kuma 5:30 agogon GMT da Ghana. A cikin shirin na yanzu za ku ji. Tashar talabijin ta ƙasar Iran ta bayar da rahoton fashewar wasu bama-bamai a birnin Isfahan da ke kusa da sansanin soji da filin jirgin sama na ƙasa da ƙasa. Al'ummar India sun fara kada ƙuri'a a zaɓen da aka kasa gida bakwai cikin makonni 6, inda kusan mutane biliyan 1 suka cancanci kada ƙuri'a. A Najeriya kuwa, hukumar EFCC na neman tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello ruwa a jallo, wanda ake zargin wani jami'in gwamnati ya kange. Shin ko menene hukuncin wanda ya hana kama wanda ake zargi da laifi?
A dokokin Najeriya, ƙoƙarin kange hukuma daga kama wani wanda ake nema babban laifi ne wanda doka ta tanada masa ɗaurin shekara 5 a gidan kurkuku.
Har ila yau a Najeriya, babbar jam'iyyar hamayyar ƙasar PDP ta sha alwashin ɗinke barakar da jam'iyyar ke fama da ita domin ƙwace mulki a zaɓe na gaba.
Mun ja layi, babu wani yanzu ƙorafe-ƙorafe, kuma kowa ɗan jam'iyya ne, amma kuma nan gaba ba za mu yarda da sakaci a wajen al'amari na jam'iyyar.
Muna kuma tafa da yadda wasu hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya suka yi gargaɗi akan yadda wasu mutane miliyan 55 za su iya fuskantar ƙarancin abinci a yammaci da tsakiyar Afirka. To amma da farko ga labarin duniya. Tashar talabijin ta ƙasar Iran ta bayar da rahoton fashewar wasu bama-bamai a birnin Isfahan da ke kusa da sansanin soji da filin jirgin saman ƙasa da ƙasa. An kuma ji ƙarar fashewar wani abu a Tabriz da ke arewa maso yammacin ƙasar. Akwai kuma rahotannin fashewar wasu abubuwa a kudancin ƙasar Siriya da Bagadaza, babban birnin ƙasar Iraki, da kuma lardin Babila a kudancin ƙasar.
Two US officials confirming that an Israeli missile hit Iran.
Wakilin BBC ya ce jami'an Amurka biyu sun shaidawa kafar yada labarai ta CBS cewa wani makami mai linzami da Isra'ila ta harba ya afkawa Iran. Wannan na nufin tabbas Isra'ila ta fara mayar da martani. Wannan dai shine karon farko da jiragen yaƙin Isra'ila suka kai hari Iran kai tsaye. Fashe-fashen sun zo ne a daidai lokacin da Isra'ila ta yi alkawarin mayar da martani ga wani harin makami mai linzami da Iran ta kai ƙasar a daren ranar Asabar. Amurka ta ƙi amincewa da ƙudurin baiwa ƙasar Falasɗin matsayin memba a Majalisar Ɗinkin Duniya. Membobi 12 ne suka kada ƙuri'ar amincewa da ƙudurin, ciki har da ƙasashen Faransa da Japan da kuma Koriya ta Kudu waɗanda suka kasance ƙawayen Amurka, yayin da Birtaniya da Switzerland suka ƙaurace wa zaman. Wakilin BBC ya ce ƙuri'ar ta nuna yadda Washington ta zama saniyar ware kan batun amincewa Falasɗin ta samu cikakken iko. Shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas ya ce matakin da Amurka ta ɗauka bai dace ba. Ita ko Isra'ila yabawa Amurka ta yi bayan ta bayyana ƙudurin a matsayin abin kunya.
That the most path towards statehood for the Palestinian people is through direct negotiations.
Mataimakin jakadan Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya Robert Wood yake cewa matsayin da ya dace da mutanen Falasɗin shine ƙulla yarjejeniya tsakanin Isra'ila da hukumar Falasɗin tare da haɗin kan Amurka da ƙawayenta game da makomar Falasɗinawa. Jakadan Isra'ila a Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce amincewar tamkar baiwa Hamas tukuici ne akan hare-haren da ta ƙaddamar. Sama da ɗalibai 100 aka kama bayan 'yan sanda sun tarwatsa cincirindon masu zanga-zangar goyon bayan Falasɗin a Jami'ar Columbia da ke birnin New York. Masu zanga-zangar sun kafa tantuna a harabar makarantar a daren Laraba. A baya dai shugaban Jami'ar Columbia ya yi alƙawarin murƙushe duk wani gangami mai alaƙa da Gaza. Wata jaridar ɗalibai ta bayyana cewar wannan ne karon farko da aka kama jama'a a harabar jami'ar ta Columbia tun bayan yaƙin Vietnam. To labaran duniya na zuwa muku daga sashen Hausa na BBC. Al'ummar India sun fara kada ƙuri'a a zaɓen da aka kasa gida bakwai cikin makonni 6, inda kusan mutane biliyan 1 suka cancanci kada ƙuri'a. Jam'iyyar BJP mai mulki ƙarƙashin jagorancin Prime Minister Narendra Modi ta kasance a kan karagar mulki tun shekara ta 2014. A yanzu haka kuma tana neman ƙarin wa'adi.
Yayin yaƙin neman zaɓe tana bayyana aƙidar kishin addinin Hindu da ci gaban tattalin arziki da kuma inganta rayuwar al'ummar ƙasar. Ita kuwa babbar abokiyar hamayyarta a jam'iyyar Congress ta ƙulla ƙawance da ɗimbin jam'iyyun siyasar yankin domin ƙoƙarin daƙile farin jinin Mr. Modi.
There are 39 lawmakers that are sent from this state into the parliament.
Wakilin BBC ya ce 'yan majalisa 39 ne wato suka fito daga jiha ɗaya zuwa zauren majalisa. A yanzu kuma dukkansu za su yi zaɓe a yau. Ana sa ran sakamakon zaɓen a ranar 4 ga watan Yuni. Sama da Babban jami'in kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya ya buƙaci gwamnatin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ta janye matakin da ta ɗauka na maido da hukuncin kisa bayan shafe shekaru 20. Da yake magana a Kinshasa, babban birnin Congo, Volker Turk ya ce ana yankewa sojojin da ake zargi da cin amanar ƙasa da kuma 'yan fashi a gabashin Congo hukuncin kisa. Daga nan sai buƙaci Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatar an soke hukuncin kisa ko'ina a duniya. Mr. Turk ya ce 'yan tawayen M23 da ke samun goyon bayan Rwanda na ci gaba da ayyukan ta'addanci tare da ɗaukar yara ƙanana a matsayin ma'aikatansu ba tare da son ransu ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai fagen rahotannin. Gidan talabijin na gwamnatin Iran ya bayar da rahoton fashe-fashe da aka samu a birnin Isfahan a kusa da babban filin jirgin saman ƙasar. Haka kuma an ji fashewa a wasu wurare a ƙasar ta Iran da Iraki da kuma Siriya. Akwai alamun da ke nuna cewa hare-haren ramuwar gayya ne na Isra'ila akan harin da Iran ɗin ta kai mata kwana 6 baya. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Daman duk tsawon mako ana ta hasashe akan lokaci da kuma yadda Isra'ila za ta mai da martani kan harin bazata da ba a taba gani ba wanda Iran ta kai mata, harin da ya fito da yaƙin fakaice da daɗaɗɗun abokan gabar biyu ke yi a tsakanin su fili. A yanzu dai kafar yada labaran Iran ta ruwaito cewa an ji karar fashe-fashe a kusa da wani sansanin soji a birnin Isfahan, lamarin da ya sa aka ɗana garkuwar kariya ta sama ta birnin da ma sauran birane na ƙasar ta Iran. Hotunan bidiyo da aka sanya a shafukan intanet sun nuna yadda ake ta harba makamai masu linzami na kare Iran ɗin ta sama. Wani mai karanta labarai a tashar talabijin ta ƙasar ya bayar da labarin fashewar.
منابع خبری از شنیده شدن صدای
Ya ce, kafofin labarai sun ruwaito cewa an ji ƙarar fashewa mai girma a lardin Isfahan. Zuwa yanzu ba a kai ga sanar da dalilin ƙarar ba. Hukumomin yankin sun ce suna gudanar da bincike a kan lamarin.
موضوع هستند.
Rahotanni sun ce an dakatar da zirga-zirgar jiragen sama a biranen Iran da dama. Haka kuma an samu rahotannin fashewa a kudancin Siriya da Bagadaza, babban birnin Iraki, da kuma lardin Babila da ke kudanci. Wasu jami'an Amurka biyu sun shaida wa tashar talabijin ta CBN cewa makamai masu linzami na Isra'ila sun fada Iran. A ranar Asabar da daddare ne dai Iran ta harba a Isra'ila makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa na sama sama da 300. Jami'an Isra'ila dai sun nuna cewa za su kai hari Iran domin ramuwar gayya da kuma taka mata birki kan sake aikata hakan. Shugabannin duniya suna ta kira ga Isra'ila da ta kai zuciya nesa a martanin nata don gudun kada lamarin ya fantsama a yankin na Gabas ta Tsakiya. Babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi gargaɗin cewa yankin na Gabas ta Tsakiya na cikin wani yanayi mai matuƙar haɗari.
Rahoton Annur Muhammad Annur. To daga fashewar bama-bamai a Iran za mu je Najeriya, inda hukumar EFCC ke neman tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello ruwa a jallo. Ministan shari'ar ƙasar ya bayyana takaici akan yadda wasu 'yan siyasar Najeriya ke kange kansu daga kamu bisa wasu laifuka da ake zargin sun aikata. Har ma ministan shari'a ya gargaɗi da kakkausan harshe game da duk wasu take-take na hana hukumar ta EFCC gudanar da aikinta. Matakin da wasu masana shari'ar ke ganin ya dace, kamar yadda za a ji a rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Bayan kulle kuciyar da aka yi tsakanin jami'an hukumar EFCC da tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello, waɗanda suka kwashe yini guda zungur suna jira a ƙofar gidansa da ke babban birnin tarayya Abuja. A ƙarshe dai sun kasa damƙe shi sakamakon kange shi da ake zargin wani jami'in gwamnati ya yi. Al'amarin da ministan shari'a na Najeriya ya bayyana da cewa wani babban abin damuwa ne, kuma ya yi gargaɗi a wata sanarwa da ya fitar cewa jami'an gwamnati waɗanda dokar ƙasa ke karewa su guji kawo cikas ga ƙoƙarin da ya cancanci yabo da hukumar EFCC ke yi. Masana fannin shari'a dai irin su barista Audu Bulama Bukarti Suna ganin wannan gargaɗi abu ne da ya zama wajibi.
Lalle ne jami'an gwamnati, ciki har da zaɓaɓɓu da naɗaɗɗu, da kuma jami'an tsaro da dukkan 'yan Najeriya su fahimci cewa ita hukumar nan ta EFCC hukuma ce da dokar Najeriya ta kafa, ta kuma ba ta iko cewa ta binciki duk wanda ake zargi da laifi, kuma wanda ake zargi da laifi duk girman shi a ƙasar, ita wannan hukuma doka ta ba ta dama cewa ta kama wannan mutumi, musamman idan ta gayyace shi bai halarci gayyatar ba. Saboda haka a fahimta ta ba daidai ba ne kange hukumar EFCC daga kama shi wannan tsohon gwamna da take zargi, kuma wannan kira da shi babban lauyan gwamnati ya yi kira ne wanda yake akan gado, kuma na goyi bayan shi 100%.
To ya girman wannan laifi na hana ita hukumar EFCC kama wanda take nema?
A dokokin Najeriya, ƙoƙarin kange hukuma daga kama wani wanda ake nema babban laifi ne wanda doka ta tanada masa ɗaurin shekara 5 a gidan kurkuku ba tare da zaɓin tara ba. Za a ma iya a ɗaure mutum kuma a ci tararsa idan har ya hana wata hukumar gwamnati ta yi bincike ko kuma ta kama wani wanda ake zargi ta hanyar kange shi, ko ta hanyar ɓoye shi ta ce baya nan, ko kuma ta hanyar ba da bayanin ƙarya cewa baya guri bayan kuma yana gurin.
Shi ma Auwal Musa Rafsanjani, shugaban ƙungiyar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Transparency International a Najeriya, kuma daraktan cibiyar CISLAC a ƙasar, yana ganin wannan gargaɗi ya dace.
To amma in har kuma za a ringa yi wa wasu, wasu kuma ba za a yi wa wasu ba, to kaga akwai matsala. Saboda haka dace a ce duk waɗanda ake zargin cewa sun yi irin wannan sace-sacen ko kuma sun yi wannan rashin gaskiyar, kar su kauce wa doka, kar kuma su kauce wa bincike da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa take yi. Dan in har za a ringa yin wannan zaɓen son kan, to wasu za su ga cewa to dan me isa na wannan son kan, kuma dole ne waye ya yi doka ta kan shi.
Tun bayan da tsohon gwamnan jihar Kogin Yahaya Bello ya sauka daga kan karagar mulki, ake zargin yana samun kariya daga wajen wanda ya gada daga kamu daga hukumar ta EFCC. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya, inda shugaban jam'iyyar PDP a ƙasar Umar Damagun ya ce zai mayar da hankali kan ɗinke dukkan wata ɓaraka da jam'iyyar ke fama da ita don ganin sun ƙwace mulki daga jam'iyyar APC a zaɓen shekara ta 2027. Shugaban ya bayyana haka ne bayan da majalisar kolin jam'iyyar ta amince ya ci gaba da riƙon shugabancin jam'iyyar har zuwa taron su na gaba da za su gudanar a watan Agustan bana. Damagun ɗin ya ce ba za su lamunci kitso da kwarkwata ba a jam'iyyar, inda ya ce duk da waɗanda suka samu, wato duk wanda suka samu da zagon ƙasa, za su tabbatar sun ladabtar da shi. Ga ƙarin bayanin da ya yi wa Khalifa Shehu Dokaji.
Ka san duk lokacin da aka ce za a yi taro irin wannan, akwai ƙorafe-ƙorafe da kuma abun nan zarge da agitation. To mu jam'iyyar PDP an san mu da abun nan, an san mu da ƙa'idodi da kuma sanin ya kamata. A duk wani ihu da ake yi, mun sani mutane ne daga gefe wanda suke so su kawo mana rudani. Kaga yadda aka zo aka yi taro lafiya aka wanye, kuma kowa ya gamsu da abin da aka yi.
To kamar ya kaji ba da aka amince da cewa ka ci gaba da rikon shugabancin wannan jam'iyya?
Ni ban ji komi ba, saboda ai riko nake yi, kuma circumstances ne ya kawo ni nake yin riko. A duk lokacin da aka ce yau wannan abu ya koma inda ya kamata ya koma, ni ban da haushi.
To kamar me ka sa a gaba wajen da haɗa kan 'ya'yan jam'iyya, musamman wanda ana ganin wasu daga cikin masu ruwa da tsaki jam'iyyar na cikin gwamnatin APC?
Mun yi kwamitoci daban-daban wanda shi zai ba mu silar yin haɗa kan jam'iyya, kuma zai ladabtar da waɗanda suke da damuwa. Kuma mun riga mun ce mun ja layi, babu wani yanzu ƙorafe-ƙorafe, kuma kowa ɗan jam'iyya ne, amma kuma nan gaba ba za mu yarda da abin nan sakaci a wajen al'amari na jam'iyyar.
Menene babban abin da ka sa a gaba wanda za ka yi son cin masa?
In ci gaba da wannan haɗin kai da na samu bayan zaɓe. Jam'iyyar mu ta zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, kuma don mu samu Ci gaban da za mu iya kawo mata nasarori a zaɓuɓɓukan da muka sa a gaba. In ka lura, muna da zaɓuɓɓuka guda biyu a wannan shekara.
To daga batun ɗinke baraka daga jam'iyyar PDP, babbar jam'iyyar wato hamayya a Najeriya. To yanzu ƙarfe 7 ne saura kwata a Najeriya da Nijar, 6 saura kwata agogon GMT da Ghana. Zulaiha Abubakar ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu kai tsaye ta shafinmu na intanet a bbchausa.com. To nan gaba za mu je Ghana, inda hukumomin ƙasar suka sanya dokar hana zirga-zirga a wani yanki sakamakon rikicin sarautar gargajiya. To madalla, za mu sake komawa Najeriya, inda ƙungiyar masu hada-hadar canjin kuɗaɗen ƙasashen ƙetare ta ce damar da ba wato babban bankin ƙasar CBN ya ba su ta su riƙa cinikayyar kuɗaɗen da za su riƙa shigowa daga waje zai taimaka wajen sake farfado da darajar naira. Ƙungiyar ta ce Najeriya tana mataki na uku a duniya a jerin ƙasashen da kuɗaɗen ƙetare ke shiga ƙasar ta intanet. Aminu Gwadabe shine shugaban ƙungiyar, ya yi wa Zaharaddin Lawan ƙarin bayani game da yadda CBN zai ba su damar karɓar kuɗaɗe daga hannun 'yan Najeriya da ke aiki a ƙasashen waje. Amma ya fara ne da ya masa ƙarin haske akan yadda ake canjin dala a yanzu.
1,085 a kowace dola ta Amerika.
Ake saya ko ake sayarwa?
Ake saya. Sayarwa zai kai maybe da 90. Dun ba wani riba muke samu ba, 200, naira 2 ne naira 1. So ta yi wuta in za ka sayi ta 85, kai sayawan kamar ma ba zai yi 90 ba.
Wasu na cewa kamar saukowar dalar nan da ake ci gaba da gani yana da alaka da matsa wasu da aka yi daga cikin ku da ake zargin cewa ku ne kuke kawo cikas a wannan matsala ta hauhawar farashin dala.
Wannan ina gani shi ake ce ma stigmatization. Maimakon ka harbe giwa sai ka zo ka harbe kyankyaso. So abin da ke faruwa kenan. Duk wani ɗan Najeriya ya sa hannu saboda tsoratarwa na yadda darajar naira ɗin ta kare.
To yanzu me yake faruwa darajar ta fara farfadowa? Me aka yi amfani da shi ko wani haɗin kai kuka bayar?
Mun ba da babban haɗin kai. Ita dama ba da lasin na Central Bank da ta yan canji na daidai ta formalizing din informal sector. Ta shigo wa'inda ba su da lasin din su shigo saboda ta san su, ta mu'amala da su. Kuma har yanzu abin da ake ciki kenan. Dole na har 2,000 take son ta shige a cikin rana guda ta karo da wajen 500, 600. Ba hawa ma ba mu ko kwabo ba. Ana fara ba mu yanzu gashi kasuwan ma da yake ba na Central Bank ɗin ba ne, ba ma na lasin ɗin Central Bank ɗin ba, NBDC ba ne masu lasin, ga farashin ma ya yi daraja ma da ka je ka sayi Central Bank ɗin kuma ka sayi wajen NBDC kuma ka je ka sayi a ita open market ɗin.
Akwai yiwuwar farashin dalar nan ya sake karyowa, naira ta ƙara yin sama, ko kuwa ya kake gani?
To duk da yake ba ni ba ne Central Bank governor, ba ni ba ne president, ba zan iya ba da target na cewa ga inda general target din foreign exchange zai zama ba, amma a irin abubuwan da ke faruwa already, kar ka manta an yi budget a 750 naira to a dollar.
Ya ma ku kuke mu'amala da kuɗin nan?
Na biyu, shi gwamna ya yi bayanan cewa ya ba da ƙara ƙarfin cewa wannan abu nasara da suka samu za ta ci gaba.
Amma ku akwai wata hanya da kuke ganin idan gwamnati ta bi ƙari akan abin da take yi za a sake samun sassauci na ɗagawar naira ɗin nan?
Ba ma irin daman da ta fitar da shi a draft ɗinta cewa 'yan canji za su zama agent na diaspora remittance, saboda diaspora remittance shine hanging fruit.
Wato kuɗin da suke shigowa daga waje.
Na 'yan Najeriya da ke aiki waje. Duk suna turo kuɗin nan wanda yake an kasafin shi ya kai wajen biliyan 23. Najeriya ita ce na uku a duniya mai karɓar irin wa'annan kuɗaɗen. China, India, sai Najeriya, sai Philippines. A cikin kashi 100 ba mu ma samun kashi 10 saboda kuɗi ne da bai ma a bari a shigo cikin ƙasar nan. Saboda haka yanzu tun da an yi willing buyer, willing seller price discovery, kuma aka ce 'yan canji za a ba su wannan dama su riƙa mu'amala da wa'annan kuɗaɗe. Ina ganin idan aka fara wannan, kusan tashin wannan matsaloli da muke samu na volatility, in ba amma bashi baki ɗaya ba, za a samu ragowar shi wajen sosai da sosai.
Aminu Gwadabe, shugaban ƙungiyar masu hada-hadar canjin kuɗaɗen waje a Najeriya. To yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya, darajar kuɗin ƙasar wato Naira na ci gaba da samun tagomashi a kan dala. Ko a baya-bayan nan masana sun bayyana Naira a matsayin ɗaya daga cikin kuɗaɗen duniya da darajar su ta bunƙasa cikin sauri.
Farashin naira nan da ta samu ta gomashin ba wani abin mamaki ba ne, saboda gwamnatin tarayya da kuma babban bankin Najeriya sun ɗauki matakai. Lokacin da aka ce da ana bin ka bashi, in ka samu ka biya basussukan, za ka ga cewa an ka ɗan samu dama da za ka yi walwala.
Ko me hakan ke nufi ga tattalin arzikin ƙasar? Shin ko kun fara ganin tasirin farfaɗowar nairar a yankunan ku? Waɗanne matakai ne ya kamata a ɗauka wajen ganin darajar naira ta ci gaba da haɓaka? Waɗannan na cikin batutuwan da za mu tattauna a shirinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
Ga waɗanda suke son shiga shirin wanda zai zo muku a yau Juma'a da misalin ƙarfe 8:30 na dare agogon Najeriya da Nijar, sai ku aiko mana da saƙonninku a shafukanmu na sada zumunta. Gwamnatin jihar Katsina a Najeriya ta saki mutane da aka kama kuma an buɗe gidajen man da aka rufe bisa zargin suna sayar da mai ga 'yan ta'adda.
Binciken farko da aka gudanar, wanda shi ne ya kai ga aka rufe waɗannan gidajen mai, su jami'an tsaro sun zauna da su, sun kuma yi wani bincike wanda bayanin ya nuna cewa kamar babu wata tartibiyar shaida cikakka. Amma a halin yanzu suna ƙarƙashin kamar sa ido, abinda ake cewa surveillance na jami'an tsaro, kuma sun saka hannu cewa za su kiyaye duk wata doka da ta hana sayar da mai ba bisa ka'ida ba.
To a kasance da mu a shirin hantsi domin jin rahoto akan wannan. Yanzu kuwa bari mu je jamhuriyar Nijar wajen wakiliyarmu Cima'illa Isufu. Inda wasu hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya da suka hada da shirin samar da abinci wato WTP suka yi gargaɗi akan yadda wasu mutane miliyan 55 za su iya fuskantar ƙarancin abinci a yammaci da tsakiyar Afirka. Wannan adadin ya ƙaru da miliyan 4 a halin yanzu a cikin adadin mutanen da ke fuskantar ƙarancin abinci a wannan yanki, musamman a yankin Sahel, musamman kuma a Mali. Asusun kula da yara na Majalisar Ɗinkin ta Duniya UNICEF ya ce lamarin yana da matuƙar illa ga yara, inda asusun ya ce dama akwai yara kusan miliyan 17 'yan ƙasa da shekara 5 da ke fama da matsanancin rashin abinci mai gina jiki. Ga Cimar da rahoton.
A cewar sanarwar da aka fitar, ƙasar Mali na fuskantar yanayi mafi muni inda mutane kusan miliyan 2.600 ke fama da matsananciyar yunwa. Lokaci ya yi da za a yi aiki, in ji makaddashin darakta na Hukumar Abinci ta Duniya na Yammacin Afirka, inda ya bayyana buƙatar dukkan abokanan hulɗa su shiga domin tsarawa da aiwatar da sabbin tsare-tsare don hana al'umma ta gayyara tare da tabbatar da cewa ba a bar kowa a baya ba. Sanarwar ta kara da cewa bayanai na baya-bayan nan sun nuna cewa tashe-tashen hankula da tawayar tattalin arziki da suka hada da rashin samar da kayayyakin masarufi, faɗuwar darajar kuɗin ƙasa, hauhawar farashin kayayyaki da kuma shingen kasuwanci sun ta'azzara matsalar ƙarancin abinci a ƙasashen Najeriya, Ghana, Saliyo da kuma Mali. Waɗannan ƙalubalen tattalin arziki da suka hada da farashin man fetur da sufuri da kuma takunkumin da ƙungiyar ECOWAS ta ƙaƙaba wa yankin da kuma hana zirga-zirgar noma sun taimaka wajen hamɓarewa farashin kayayyakin masarufi a faɗin yankin tare da ƙarin sama da kashi 100% a cikin shekaru 5 da suka gabata. Ya zuwa yanzu Hukumar Abinci ta Duniya ta nuna cewa noman hatsi na shekarar 2023-2024 ya nuna giɓin tan miliyan 12, yayin da samar da hatsi ga kowane mutum ya rabu da kashi 2% idan aka kwatanta da noman ƙarshe na yankin. A hali yanzu ƙasashen yammaci da tsakiyar Afirka sun dogara ne kan shigo da kayayyaki daga ƙasashen waje don biyan buƙatun jama'a. Matsalar ƙarancin abinci mai gina jiki a yammacin Afirka da tsakiyar Afirka ta kai wani mataki na ƙololuwa, inda yara 'yan ƙasa da shekaru 5 miliyan 16.700 ke fama da matsananciyar rashin abinci mai gina jiki, kuma takwas cikin yara 10 masu shekaru 6 zuwa 23 ba sa cin abincin da ke da muhimmanci. Dole ne a tabbatar da cewa kowane yaro yana samun abinci mai gina jiki da kulawa, suna rayuwa a cikin yanayi mai kyau da aminci, kuma suna da damar zuwa makaranta, in ji daraktan yankin na asusun yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF. Hukumar Abinci da Aikin Noma ta Majalisar Ɗinkin Duniya FAO da UNICEF da kuma Hukumar Abincin ta Duniya suna kira ga gwamnatoci da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa da ƙungiyoyin farar hula da kuma kamfanoni masu zaman kansu da samar da mafita mai ɗorewa don ƙarfafawa da tallafawa samar da abinci da kuma ƙara yawan amfanin gona. Hukumomin na Majalisar Ɗinkin Duniya na shirin faɗaɗa shirye-shiryen kare zamantakewar jama'a a Chad da Burkina Faso, yayin da miliyoyin mutane a Senegal, Mali, Mauritania da Niger suka ci gashiyar waɗannan shirye-shirye. Tchima Illa Issoufou, BBC Hausa a Jamhuriyar Niger.
To daga Jamhuriyar Nijar za mu je Ghana, inda ma'aikatar harkokin cikin gida ta ƙasar bisa shawarar hukumar tsaro ta sanya dokar hana zirga-zirga a garin Sampa da ke kan iyakar ƙasar da Ivory Coast a gundumar Jaman ta Arewa a yankin Bono. Daga ranar Alhamis 18 ga watan Afrilun bana bayan wani rikici mai nasaba da sarauta. Ga dai rahoton wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman.
Ma'aikatar harkokin cikin gida ta ƙasar Ghana ta ce wannan mataki wanda ta ɗauka shi ne mafi ala domin kaucewar ɓacin rana. Saboda haka kafa dokar hana fita a garin Samfa, kamar yadda wata sanarwa da ministan cikin gida Mr. Henry Quartey ya fitar, ta ce dokar hana fitan ta fara aiki daga ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 7 na safe, biyo bayan wasu rigingimun sarauta da kowane sashe yake ikirari shine sarkin a yankin. Tuni dai dokar ta fara aiki daga jiya Alhamis. Har ila yau an haranta duk wani mutum a garin Samfa ɗaukar bindigogi da sauran makamai. Sanarwar ta ƙara da gargaɗin cewa duk wanda aka samu da wani makami za a kama shi tare da gurfanar da shi a gaban kotu. Dama dai tun ba yau ba mazauna yankin suka kira ga gwamnati da ta shigo cikin lamarin domin kawo ƙarshen rikicin sarauta da a yanzu ya fara zama barazana ga zaman lafiya ga al'ummar yankin. Don haka gwamnati ta buƙaci sarakuna da masu ƙarfin fada a ji cikin al'umma da su kasance masu kamun kai ko tsoma baki da zai janyo zaune tsaye yayin wannan ƙalubale da ke fuskantar su. Ta yi kira da cewa su yi amfani da hanyoyin irin na diflomasiyya waɗanda ba na tashi hankali ba ne wajen miƙa kokensu ga hukumomi domin tabbatar da zaman lafiya a yankin. An ƙaƙaba matakan tsaron a garin Samfa da ke kan iyakokin ƙasashen Ghana da Cote d'Ivoire domin gujewar kar tashi hankalin ya ƙetara zuwa wasu yankuna da ke kan iyakokin mai muhimmanci a tsakanin ƙasashen biyu. Bincike ya nuna Samfa babban yanki ne da ake noman kashu a gundumar Jaman ta Arewa na yankin Bono. Ya kasance wani yanki da ke fama da koma baya da suka hada da ababen rayuwa kan harkokin ilimi da lafiya da dai sauransu, wanda kuma ake ɗora alhakin rashin cigaban yankin sakamakon rikici da ya dabaibaye masarautar. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni a taƙaice.
Jama'a barkanmu da shiga cikin shirin. An yi waje da dukkan ƙungiyoyin Premier League daga Champions da Europa League na bana zagayen kwata finals. A jiya aka yi waje da Liverpool a Italiya duk da cin ɗaya mai ban haushi da ta yi a gidan Atalanta gasar zakarun Turai ta Europa. An fitar da Liverpool da ci 3-1 gida da waje bayan da Atalanta ta yi nasarar dura 3-0 Anfield a makon jiya. West Ham United ma an yi waje da ita bayan da ta tashi kunnen doki 1-1 da Bayer Leverkusen mai Bundesliga na bana farko a tarihi. An ce ƙungiyar David Moyes 2-0 a wasan farko a dab da na kusa da na ƙarshe a Jamus a makon jiya. Sau uku kenan a karni na 21 da ba ƙungiya daga Ingila zagayen dab da ƙarshe a Champions da Europa League. Shin da ba za a samu ƙungiya da ke buga Premier League a wasan ƙarshe a gasar ta zakarin Turai mai daraja ta ɗaya da ta biyu ba. Sauran sakamakon wasannin, Roma ta kai bantanta da cin 3-1 gida da waje bayan da ta yi nasara a kan AC Milan 2-1 a jiya. Don farko ta zira ɗaya mai ban haushi a San Siro. Olympique Marseille ce ta kai zagayen gaba a kan Benfica ta Portugal. Za a fafata a dab da ƙarshe tsakanin Olympique Marseille da Atalanta da na Roma da Bayer Leverkusen, inda za a fara wasa ranar 2 ga watan Mayu, wasa na biyu kuma ranar 7 ga watan gobe. A ranar Laraba Real Madrid ta fitar da Manchester City a bugun penalty a Champions League na bana bayan da suka tashi kunnen doki da ita tun farko sun buga 3-3 a Spaniya. A Arsenal mata ya ban kwana da gasar zakarun Turai ta kakan nan da rashin nasara a gidan Bayern Munich da ci ɗaya mai ban haushi. An doke ta da cin 3-1 bayan da suka tashi 2-2 a Emirates a makon jiya. Har yanzu Arsenal bata taɓa lashe Champions League ba karo na biyar da Bayern ke fitar da ita.
To a gaishe da Muhammad Abdu da labarin wasanni a taƙaice. To da haka shirin na wannan lokaci ya kammala. A madadin Annur Muhammad Annur da ya haɗa shirin, sai Lawan Nuhu Suleiman wanda ya haɗa mana sauti. Zulaiha Abubakar ke muku sallama daga nan sashen Hausa na BBC.